Hare-hare irin na 'yan bindiga na ci gaba da haddasa salwantar gwamman rayuka a yankin arewa maso yammacin ƙasar, musamman jihohin Katsina da Kaduna. Ko a ƙarshen makon nan an yi jana'izar mutum 21 a ƙaramar hukumar Kankara da ke jihar Katsina bayan wani mummunan harin 'yan fashin daji. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan sanda a jihar Zamfara suka ce su kuɓutar da wasu fararen hula da 'yan fashin dajin suka sace bayan shafa kwanaki masu yawa a cikin daji. Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Wasu daga cikin mazauna ƙauyen Majifa a yankin ƙaramar hukumar Kankara a Katsina sun ce 'yan bindigar sun kai hari ne a yayin walimar bikin ɗaya daga cikin jagororinsu da suke wa lakabi da Mai Katifar Mutuwa a yankin. Sun ce bayan da 'yan bindigar suka taso daga walimar ne suka farwa garin nasu, inda suka kashe gwamman mutane tare da jikkata wasu da dama. Wani mazaunin garin Majifa da ke yankin ƙaramar hukumar ta Kankara da 'yan bindigar suka harbi ƙaninsa a ƙafa ya yi min ƙarin bayani.
Sun shiga da rana haka daga wajen irin ƙarfe 3 da suka faɗo, gaskiya suka ci gaba da harbin mutane, maza, mata da ƙananan yara ma, tunda an kwaso su zuwa asibiti, akwai mata, akwai ƙananan yara.
Takalarsa aka yi ko kuma hari suka kawo?
Eh, hari kawai dai suka zo suka kawo.
Sun tafi da mutane ne ko kuwa?
Ba sai da mutane ba, sun dai karkashe mutane, ana da gawa 22.
Kamar mutum nawa kai ka iya gani tabbatar da mutuwar tasu?
Mutuwa mutum 22 ne su aka yi zana'idar a wanda ni na sani nake da tabbaci.
To akwai waɗanda suka jikkata?
Da akwai wanda suka jikkata zuwa asibiti, gaskiya su ma suna da yawa. Bito aka yi ɗauki da motar da ake cewa ABC ɗin nan ta yanzu abin da ke faruwa ke ana zaman da.
SP Gambo Isa shine kakakin 'yan sanda a jihar ta Katsina, ya kuma tabbatar da faruwar lamarin.
Shi wannan gari na Majifa da Gurbi ya kasance wani wuri wanda yake su waɗannan ɓarayi suna samun turjiya sosai daga musamman daga 'yan su 'yan bijilanti na wannan yanki. An rasa rayuka duka daga ɓangarorin guda biyu. Su ba mu iya samun adadi ba domin sun kwakwashe wasu daga cikin gawawwakin, sun gudu da su a kan babura. Amma su al'ummar waɗannan yankuna, akalla ba a ƙasar ba an samu rahoton wajen mutum 15 waɗanda suka rasa rayukansu, sannan wasu wajen mutum biyar waɗanda suka samu rauni kala-kala.
Mazauna yankin na Majifa ɗin suna cewa kamar an sallaci wajen mutum 21 zuwa da biyu.
To ka san har yanzu muna haɗa alƙaluman mu. Rahoton dai yanzu da muka samu kenan, kuma muna kan haɗa alƙaluma. Watakila zuwa safe mu samu cikakken rahoton ainihin mutanen da suka rasa rayukansu a wannan wuri.
Haka kuma a jihar Kaduna da ke maƙwabtaka da jihar ta Katsina, rundunar 'yan sandan jihar sun tabbatar da mutuwar mutum 17 a ƙauyen Unguwar Wakili da ke ƙaramar hukumar Zangon Kataf a wani rikici da suka bayyana da wasu zaune gari banza ne suka haddasa. Sanarwar da kakakin 'yan sandan jihar ya fitar, SP Muhammad Jalige, ta ce ɗaukar matakan gaggawa da haɗin gwiwar jami'an tsaro na sa kai da ke yankin ne ya hana 'yan zaune gari banzan su ci gaba da kai munanan hare-haren. Ya ce a safiyar jiya Lahadi an gano gawar mutum 10, wanda hakan ya sa hukumomi a ƙaramar hukumar sanya dokar takaita zirga-zirga. Haka zalika ita ma makociyar jihar Katsina dai ta Zamfara, 'yan bindiga ne suka yi garkuwa da mutum shida a garin Ƙauren Namoda a cikin daren ranar Asabar ɗin ƙarshen makon nan. Wani mazaunin yankin ya shaida BBC cewar 'yan bindigar sun je ne don neman wasu mutum uku, amma ba su same su ba, wanda hakan ya sa suka tafi da mutane, ciki har da wata mata. Wanda rundunar 'yan sandan ta Zamfara ta bakin kakakinta SP Muhammad Shehu ya tabbatar da faruwar lamarin, sannan ya ce an tura dakarun karta kwana yankin don tabbatar da tsaro da ceto waɗanda aka yi garkuwa da su. Sai dai duk da irin wannan ƙalubale da suke fuskanta na matsalar tsaro a jihar ta Zamfara, kakakin 'yan sandan SP Muhammad Shehu ya ce sun yi nasarar kuɓutar da mutum 14 daga hannun fitaccen ɗan bindigar nan Dogo Sule tare da lalata dabarsa a Munhaye. SP Muhammad Shehu dai ya ce waɗanda aka ceto sun kwashe kwanaki 68 a hannunsu. Waɗanda aka ceto ɗin sun haɗa da maza biyu da mata bakwai da ƙananan yara biyar da shekarunsu ba su kai biyu ba. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.